A nan ABU, Faculty of Islamic Law, in aka ɗauke su ba sa iya coping. Don me? Ba sa jin Turanci sosai. Haka ne ko ba haka ba? Ku faɗi gaskiya. Mun yi karatu da su lokacin kusan shekaru 30, ba sa jin Turanci. Ɗan haya Islam ne, ya zo ya shiga zai diploma akan shari'a. Diploma akan shari'a kuma a ABU da Turanci ake lacca. Gwamma Jami'ar Bayero a da da na sani akwai wanda ake musu da Larabci. Su ma yanzu ina tsammanin ba wannan, don dama lokacin su Shehu Umar ne suka shiga, suka yi ruwa suka yi tsaki akan abin da ma faculty ɗinsu ba. Sai ce, "Yaro, dan uban kan dai za mu karantar da kai shari'a, da Larabci za mu koya maka, ba za mu koya maka shari'ar Allah da Turanci ba." Iyo, malaminmu ne a gabanmu yake faɗi, mun sani ai. Shehu Umar, malami daga jami'a. Ina fata an gane. To, a nan abin da nake so in ce shine, wannan shi yasa kuke ga akwai babban ƙalubale. Yanzu ka dubi yara da suke yin Jama'atu, ɗalibai da suke makarantar ƙungiya haya Islam, suna iya sarrafa Turanci yadda ya kamata? Akwai matsala. Waɗanda suke fitowa daga Katsina 'yan ɓangaren Arabiya da waɗanda suke fitowa daga Haɗeja 'yan ɓangaren Arabiya, akwai matsala. To amma wani abin sha'awa shine a Katsina akwai ɓangaren boko kuma Arabiya, a Haɗeja akwai ɓangaren boko Arabiya. To amma an ka zaɓi ɓangaren Arabiya zalla, sai gan ka tafi jami'a kuma baka jin Turanci. Don haka ina ba da shawara a yi ƙoƙari a samar da abubuwa guda biyu ga su kama haka. Abu na farko, a samar da makarantun firamare da nursery da secondary waɗanda za a haɗa karatun addini da na boko su tafi tare. Yaro ya ji Larabci gam, ya ji kuma Turanci gam a lokaci guda, ya san addini tsaf, ya san kuma sciences ko social sciences ko kuma art. Ina ba da shawarar Musulmi su yi haka, amma wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan irin makarantar.